أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatu, yau zama na uku kenan ko na huɗu? Zama na huɗu a cikin karatun Almashakil Zawjiya wa Turuq Ilajiha, karatun littafin babban malami Mahmud Ahmad Rashid. Muna cikin almushkila athaniya, matsala ta biyu da mazaje suke da shi a lokacin da suke ainihin wato ƙoƙarin rushe gidan aurensu. Malam ya ce dole maza su kula da wannan abu. Yar uwa musulma da ɗan uwa musulmi, kamar yadda muke faɗi kuma ba za mu daina faɗi ba, makasudin aure shine maslahatil umma, shine a ga al'umma ta gyaru ta zama mutumiyar kirki, shine sababi da dalilin da yasa ake yin aure. Don haka nan duk mutumin da ainihin ya tsinci kansa a gidan aure, to kafin ya auren akwai isti'dad, akwai tanaji ka abin nan. Dole mutum ya gidan aure tanaji. Haka nan idan mutum yana cikin gidan auren sai ya waye gari ya yi haƙuri. Haƙuri shine ka fahimci cewa wa'inda da ainihin kake rayuwa da su ko wanda za ka yi rayuwa da ita, matarka ce ba baiwa ba ce. Ke ma ki gane wanda za ki rayuwa da shi mijinki ne, ba bawa ba, ba baƙo ba ne shi, ba wanda baki saba da shi ba ne ba, ko baki saba da shi ba tun da kika zaɓe shi a cikin tarin miliyoyin mazaje, kika yarda da ainihin me za ki nuna mai abin da ya fi komai tsada a tare da ke. Bi ma'ana da ke da shi kun shirya kenan, za ku yi ƙoƙarin yin samun ainihin maslaha akan waɗansu ababe. Shine da ke da shi kun fahimci cewa duniya tana son takaddumi, tana son ci gaba. Da haka nan kuka yanke shawari bari ku haɗu don ku samar da waɗanda za su taimaki duniya wajen wannan takaddumi. Ko kuma duniya tana fama da matsaloli, ‘yar uwa musulmi ki tuna, kai ma ɗan uwa ka gane cewa kamar fa kun yarda ne duniya tana fama da matsala. Da haka ne yanzu kuna so ku zo ku haɗa ƙarfi da ƙarfi don ku haifi yaran da za su yi maganin wannan matsalar bayan baku. Dan ku haka ne makasudin aure, ashe kenan ya kamata a yi haƙuri domin a cimma buri. Yarda mai neman kuɗi baya gajiya da neman kuɗi, duk irin abin da zai ci karo da shi a zamanin neman kuɗi na asara da rashin kasuwa da rashin tabbas na kasuwa, amma zai daure ya koma gobe ya koma jibi domin yana so ya kai zuwa ga gaci. Haka nan gidan aure dan uwa, haka nan gidan aure yar uwa. Za ki haƙurin da kika haƙuri da abin da kika gani mara daɗi, kai ma za ka yi haƙuri abin da ka gani mara daɗi, domin kuwa ya gari ku kai zuwa ga ina, ku kai zuwa ga gaci har ku dace ku samar da abin da ya kamata a samar. Yan uwa musulmi, lallai hakika zaman gidan aure yar uwa da ɗan uwa wallahi addini ne. Da haka nan addini kuma bai yiwuwa sai da ilimi. Da haka ne ya zama tilas, ya zama wajibi da ke da shi ku waye gari ku fahimci haƙoƙin kowane ɗaya daga cikin ku don ku waye gari ku ainihin sauke wannan haƙoƙin. Allah madaukin sarki mana jagora. Muna cikin ainihin mushkila na biyu daga cikin jerin giya na mashakilin zaujiya. Malam ya ce mana matsala daga cikin matsalan mazaje shine adamu ihtiramuz zauja, rashin ganin girman mace, wal istihanatu biha, da kuma wulaƙanta ta, shine rashin girmanta da daraja, rashin girmanta da magananta da martaba, da kuma wulaƙanta ta da ɗaukan ta ba bakin komai ba. Wannan matsala ne da ake samu daga wajen mazaje, wanda wannan abin yana rushe gidan aure. Malam ya ce mana wa'annan ababen ya zama wajibi ga wajen namiji ya fahimci waɗansu ababe wanda yake ainihin ya danganci da khususiya ne na mata. Shine malam ya lissafa mana, mun faɗi guda uku jiya ko. Na farko malam ya ce mana wa wadiqal khalqi athna'il hayd, ɗabi'a da halin mace lokacin tana cikin haila, ba ɗabi'anta ba ne da lokacin kafin ta fita haila. Na biyu malam ya ce mana, na biyu kuma ya ce mana ghairatun nisa, dole ne mu fahimci ainihin yarda mata suke ainihin me, yarda mata suke da kishi. Ɗauka da Allah ka ce me ina karatu in ya ƙara kenan. Giratun nisa, mutum ya fahimci yarda zai ainihin kula da ainihin kishi na mata. No kuma ne ya ce mura'atu hadathatil iltizam, kulawa da ɗabi'a da halin mace a lokacin da ta zanto amarya sabuwa, bata saba da kai ba, bata san ka ba, akwai abubuwanka da bata saba da su ba, bata saba da gidan ba, ba a nan ta girma ba, ba a nan take rayuwa ba. Yanzu tunda ta zo akwai abubuwan da bata saba da su ba, sai ka yi haƙuri da wayannan ababen har ka waye gari ka ainihin menene ka kai ta zuwa ga gaci. Domin kwana inda za mu tashi ne malam ya ce uzkur mahasin zawjatika. Yana daga cikin abin da ake so mazaje su riƙa tunawa shine kyakkyawan ɗabi'a da hali na matansu. Shine duk abin da matarka ta yi ma mara kyau, to ka tuna fa cewa akwai ababen da ta yi masu kyau. Kamar yadda muka faɗi can baya, ta kasa bacci saboda kai, ta ɗauki waɗansu ababe na cutarwa saboda kai, ta yi waɗansu ababen duk ta daure duk saboda kai ta yi. To dan ta yi kuskure guda ɗaya, ɗan uwa musulmi, ba ta zama jaka ba da zaka bige ta, ko kuma dandanan sai ka ji kana buƙatar wai ka canza ta bayan ta ɗauki tsawon zamani tana kyautata ma. Malai ce qad tujadu fi zawjatika, zaka samu a wani lokaci a wajen matanka.
Badal uyub, cewa tana da waɗansu matsaloli, aibobi. Wa hadha sha'anun nafsul bashariyya, wannan ɗabi'a ce ta halin mutum, ɗabi'a ce ta halin mutum a same shi cewa yana da ainihin nakasu akan wani abu, shine akwai abin da bai iya ba. Duk mutumin da ka gani babu wanda yake perfect a duniyan nan, kowa yana da nakasu, kowa yana da wani aibu. Da haka nan dan ka samu aibu a wajen matanka, dan uwa musulmi, fala yakhlu al mar'u min aibin, babu mutumin da ya kuɓuta a ce ba shi da aibu, aw naqasin, ko kuma yana da tawayaya. Duk wannan gani a bayan ƙasa yana da aibu a can ko yana da tawayaya a can, ko dai ya gaza a can ko kuma yana ainihin gazawa a can wajen. Haka ita nan ma mace ita ma haka take. Lakin naka sai dai idza shi'ita an tusliha aiban, idan kana so ka gayar wannan ainihin aibun na matanka fi zaujatika ga magar matanka, fa ahyanan ba'da al-azwaj, ma ne ce waɗansu da yawa daga cikin mazaje zaka same su, ya kulu sai ka ji mutum yana cewa innaki lazilti ala ragami min mururi hadhihi sanawati ala azwajina taf'ali kaza wa kaza. Lakin sai ka ji ce innaki ke ɗin nan lazilti baki gushe ba ala ragami kina irin wannan kurakuran min mururi hadhihi sanawati, shekaran mu 10 kina nan kina ta yin wannan abun ba daidai ba, ala zuwajina tunda muka yi aure, taf'ali kaza wa kaza, kaje na faɗin ababen da ainihin take aikatawa na ba daidai ba. Ba laifin ta ba ne dan uwa musulmi, yanzu laifin ka ne. Yanzu waya kake zargi, kanka kake zargi, ba ita kake zargi ba. Tunda kuka yi aure ka san cewa tana da wannan ɗabi'ar mara kyawu, ai kamata yi ka yi ƙoƙarin gyara mata wannan ɗabi'ar, ka ɗora ta akan daidai, ka nuna mata abin babu kyawu har ta waye gari ta zanto ta daina. Yanzu ba laifin ta ba ne, laifin ka ne. Domin duk sanda ka gane cewa abu kaza aibu ne a wajen matarka, yanzu mas'uliyar ka ne kai menene ka tsayi tsayin daka dan ka ta gyara wannan abu. Da haka nan sai malami ci gaba yake cewa idza wajadtaha bi hadhihi alqawl, middin kana ma mace irin wa'annan maganganu, fa hal tara anna dhalika sawfa yughayyiru shay'an fi sulukiha, kana tunanin wannan magana ne zai canza mata wannan ɗabi'un nata? La shakka anna hadha mukarrarun minka qabla dhalik, wannan magana da ka faɗa ba ita ce ka faɗa da farko ba, ka sha faɗin ta tun a can baya, ko bai canza ba, ko ya canza? Sanda ta yi, ta ƙara yi, ta ƙara yi, ta ƙara yi, ka faɗa mata kina wannan abin, kin maimaita, kin maimaita. Yanzu ba maimaita maganar za ka yi ba, domin in ka maimaita maganar ba zai yi maganin abin. Me ya kamata ka yi shine sai ka ɗauki matakin da za ka gyara wannan abin. Me yake sa ta tana wannan abin? Sai ka gyara wannan abin, za ta gyara. Dan uwa musulmi, daren tuwo take yi, sai ka gyara. Kila kai ne baka da sauri, sai tana tunanin bari ta jinkirta tuwon nan har sai lokacin dawanka ya kusa, shi ke ja tana da wani tuno. Sai ka daina tsayawa hirar banza dan uwa musulmi, ka dawo da sauri, sai ta ɗora tuwon da sauri, ko ba za ta ɗora da sauri ba? Da haka na malai ya ce wannan ba shi ba ne abin da zai gyara. Wa ta'rifu ma za kana rad, domin har ta riga ta saba cewa idan ta yi wa'annan kurakuran ta san me zaka faɗa cikin wannan magana. Wa hadha min akhda'iz zawj, malai ya ce wannan yana daga cikin kurakuran maza, ba gyara ba sai dai surutu da baki. Li'annaka lam ta'rif kayfa tu'thiru fi zawjatika, wannan ma yana nuna cewa kenan ashe kai fasaharka da hikimarka da dabararka da wayanka ne yadda za ka yi magana ka yi tasiri akan matarka baka da shi. Yanzu matsala ta ne ko matsalar ka ne? Matsalar ka ne, tunda ma baka san me za ka yi ba ma dan ka samu tasiri akan matarka tana yin abu ba daidai ba. Malai ce abin ya zanto matsalar ka kenan. Ma za law imtadahat zawjatuka ba'da al'umuri, to yanzu me tunaninka idan matarka ci gaba da waɗannan ayyuka marasa daɗi? Wa zakarat muhasinuha amamaka, sai kuma aka zo ana faɗa maka ababen da take aikatawa na alkhairi, ya zaka ji a cikin ranka? Gashi ta yi kuskure yanzu, amma kuma tana da ayyuka na alkhairi guda 100, ba za ka yi faɗa ba kenan. Da haka nan ayyukanta na alkhairi ka tana da su, sai sa wannan abin da ta yi na ba daidai ba sai kai ƙoƙarin gyara mata, ka gane cewa ma abociya aikin alkhairi ne, ba ma abociya aikin banza ba ne, ba ma abociya kuskure ba ne. A'a, wannan kuskuren wani abu ne ya faru wanda ana buƙatar kai mata gyara a kansa. Thumma ba'da zalika tubinu ma fiha min khata'in, to idan ka tuno alkhairanta daga nan wannan sai ka zo kai mata bayanin ne, kai mata bayanin cewa wannan kuskure ne. Ke mutum ya ce wanda kina da tsafta, kin iya abinci, kin iya, kin iya, kin iya, kin iya, kin iya, wannan shine kawai kuskuren da kike dan yawan yi. Dan haka nan ga hanyar da za mu bi domin mu gyara wannan kuskuren. Zan taimaka miki, ki taimaki kanki dan ki waye gari ki daina haka. Ba wai dan ni ba, kar mutane su waye gari suna zagin ki, suna faɗin magana mara daɗi. Ni ma kar ki waye gari a dalili na ki waye gari ki tsinci kanki cikin gidan wuta. Ba ka faɗa mata magana mai daɗi ba? Shine manzon, shine ma da ya ce uzkur mahasanata zawjatika, ka rinka faɗa mata ayyukanta na alkhairi, ba kullun zarginta ba, ba kullun ka rinka faɗa mata ta yi laifi ba, a'a, ka faɗa mata cewa tana da kirki wajen kaza, wajen kaza, wajen kaza, wajen kaza, wajen kaza. Malai ce wa ala sabilil misal, bari in doka muku misali. Naftaridu anna zawjika, Mu ɗauka cewa matarka mushtagilatun bi amalil bayt, mace ce mai yawan shagaltuwa da aikin gida, wa khidmatul aulad, tana yawan tsayawa wajen kulawa da 'ya'yanka, wa min thumma tahammala muzhiruha, amma wannan abun sai ya sanya ta ta gaza da waɗansu ababe nata wanda ya kamata ainihin taimaka, wa qariyar rahabu jamalaha, wannan yasa saboda yawar kulawa da ainihin 'ya'yanka da hidimar gida sai ta waye gari ba ta ma da lokacin da za ta yi wanka ta yi kwalliya, har sai ka waye gari wannan abun wa qad yadhhabu jamalaha, sai ga ya tafiyar da kyanta, wa tusbihu ghayra maqbulatan ala al-itlaq, har sai ka waye gari saboda yawan hidimanta har kana ganin cewa tunda ba ta ma da lokacin da za ta yi wanka ta yi kwalliya, har sai ka waye gari ka ga baka ganin kyanta, har ka waye gari ka kamar ba abin ka ajiye ta ba ne, har ka waye gari ka ganin kamar ma ka sake ta ka aure wata. Ya kamata ka gane me ya jawo mata wannan lamarin. Wa ta yi sacrificing ma kai ta ma sacrificing, kai fa ta ainihin kai take kyautata ma har ta waye gari kyawun ta ya tafi ya ƙyale ta. Wa anta turidu an tahtamma bi muzhiraha, idan har kana so kaga tana bayyana da kwalliyanta, wa anta tazayyana laka, ta rinka yi maka kwalliya, fa yuhsinu bika, ta rinka kyautata maka, an ta kula sai ka ce mata innaki zawjatun, ke mace ce nashidatun, mai kyakkyawan ainihin wato kallo, mai kyakkyawan abin gani kenan, tahtammi bi nizafatil bayt, kina da hidiman gida, ki mai gida tsafta, wa khidmatil aulad, kina gyara yaranki, wa aqadar ta'abba wa majhudiki, wallahi ina son irin wannan ƙoƙarin naki da wannan juriyar naki, walakin sai dai aina tazyin wa tajammul lizawj. Haba yar uwa, kin gama gyaran gidan gaba da ai gidan ba zai yi kyau ba in baki kwalliya ba. Da zaran kin gama gyaran gidan ke ma ki sha kwalliya mana. Kaga yanzu kana faɗa mata cewa ban take kyakkyawa ne ko? Ai gidan nan ba zai yi kyau ba sai kin waye gari kin zo mai at-tajammul lizawj, sai kin rinka yi mijinki kwalliya. Wa aina tazayyin, ina kwalliya yar uwa? Ki buga kwalliya har da kowace mace ke buga kwalliya ita ma a ganta mana, ka gaya mata haka. Hallaki an tunazzimi waqtiki, dani ne ke zan tsara lokaci na. Haka za ka gaya mata, dani ne ke zan tsara lokaci na, daga lokaci zuwa lokaci kaza shara, daga lokaci zuwa lokaci kaza girki, daga lokaci zuwa lokaci kaza in yi wanka in yi kwalliya. Kin ga shikenan kin kuɓuta, kullun zan zo in ganki cikin kwalliya. Innaha tataju ila waqtin tawilin, ma mun yi tsallake. Taja'ali waqatan li amal albayt, ki samu ainihin aikin gida lokacin sa, wa waqatan li khidmati aulad, lokacin yara daban, wa waqatan li zawji, lokacin miji daban. La shakka anna hadha al-uslub, malai ce idan ka fito mata ta irin wannan tsarin fi islahil uyub, wajen ta gyara wannan aibin nata, afdalu shi yabi da ce kullun kana mita. Me kon ka riƙa mita, ka taimake ta wajen gyara wannan abu. Waye ya taba taimakon matansa wajen ta gyara abin da take ba daidai ba dan ba ta da tsafta, ko ba ta yin abinci mai kaza, ko ba ta, ka gaya mata ba aibu ba ne, ka gaya mata kuma ka taimake ta wajen gyara. Kai malamai ma suke cewa idan kaga tana da tsafta, tana da kazanta ne, idan ka zo karkace mata komai, kawai ka ajiye jaka ka dawo aiki, kawai sai ka kama aikin. Yau ka yi aikin, gobe ka yi aikin, jibi za ta ce yanzu da ya zo zai kama aikin nan, bari kuma zan yi wallahi. Kafin ka zo za a kawar da wayannan karaktan da gwamnati komai kaga an kawar da su. Malai ce irin wannan usulubin shi ake yi domin gyaran ɗabi'a da hali na mata. Ba me ba ka rufe ta da faɗa ba, ka dinga ce mata ke baki kaza, ke baki kaza, ke baki kaza, ke baki kaza. Malai ce ba shi ba ne ba. Malai ce abu na gaba, uslubun akhar, wani hanya na daban fi mu'alajatil akhda, wajen gyara kurakuran mata wanda maza suke yin kuskure akai. Malai ce ga wani hanya na daban. Wannan hanya ba an ce zaka yi mata hanya ba, ka faɗa mata kyawawan ayyukanta sannan sai ka taimake ta wajen gyara. Malai ce huwa an yushira zawji ila al akhda min tarafil khafi, shine idan zaka nuna mata kuskuren da take yi, kar ka nuna mata kuskuren da take yi, ka nuna mata abu ne mai mugun girma kuma ta hanyar haragado, ta hanyar tare da hayaniya. A'a, malai ce min tarfil khafi, ta wani hanya na usulubi mai ainihi mai dan burgewa dan kankani, wanda ishara ne za ta gane cewa wannan kuskure take. La'anna ba'd az-zawjat, malai ce domin waɗansu daga cikin mataye kad tarattaba sanawatin tsawila, sun ɗauki tsawon lokaci har ya saba, sun saba ala ba'd al-akhda akan waɗansu kurakure, har sun saba da shi, ya zame masu jiki ma wannan kurakuran. An gane magana ko? Wa tu'udat alaiha hatta asbahat adataha, malam ya ce ta dinga maimaita kai hatta asbahat adatuha, har wannan kuskuren ma yawa ya gare zanto al'adarta, fata asalatan fiha, har ta waye gare ta mai da shi shine kamar ma ɗabi'anta ne halinta, in bata yi shi ma ba ta jin daɗi. Kai ka aje ta a wannan abu, to ya za ka yi ka warkar da ita kan haka? Fa hal yara sawfa tata'addilu kullu tilka al'umuru bayna al'ashiyati wa duhaha? Malam ya ce fa hal tara, baka ganin cewa saufa ta ta'addilu, da sannu idan ka tsayu da kafafunka za ta canza wannan halin nata, wata tagayyaru, za ta canza wannan ainihin da ta ta'addalu kullu tilka al'umuri, za ta canza wannan abun bainal ashi wa duhaha, tsakanin safiya da maraice, in dai ka tsayu ka taimake ta za ka ta canza wannan abun.
Idan ka tsayu ka taimake ta, za ta canza. Innaha tahtaju ila waqtin tawil. Malai ce dan tana buƙatar lokaci sosai ta ta'addilu, wanda zai taimake ta ta canza, wata tagayyar, ta canza daga wannan ha. Wali yakul lakal uslubul munasaba. Da haka yanzu aikin ka ne kai mijin, ka nemo hanya wanda ya dace fi mu'alajatil khada'i, wajen warkar da ita daga wannan kuskuren. Ba ƙyale ta zaka yi ba, a kai zaka nemo mata hanya zaka yi dan ta waye gari wannan kurakuran ta daina. Misali, malai ce kamar misali, qalla tusbiru almar'atu ala hali zawji wa min ishatahu. Kila mace la tasbiru almar'a, kila macen ba ta da haƙuri ala halin zauji, ga irin halin mijinta, wa min ishatahu, da kuma abin da yake da shi, shine ba mai kuɗi ba ne, talaka ne, ba ta iya haƙuri da wannan halin na talauci da abin da ya kama da haka. Aw tashtaki hala hali ghairiha, ko kuma tana yawan faɗin ainihin halin mijinta zuwa ga watanta. Li'annaha kana fi baiti abiha, domin ta kasance a cikin gida, a gidan babanta lokacin nan, fi mustawa mai ishatan, tana cikin rayuwa daidaitacce, asan min ma'ashi ta zauja, fiye da yadda take rayuwa a gidan mijinta. Mijin bai da dukiya, ita kuma ainihin ta saba ta ci kwai, ta ci kaza, ta ci dallakwalo, ta ci dawisu, a yanka mata doki ta ce, a kai ta haji, a kai ta umara, ta tafi fara siyo ainihin askirim, duk tana yi a gidan baban. Amma a gidan mijin, mijin baya mata haka nan. Kaga ba ta saba da wannan rayuwar ba. Kai ne zaka koya mata yadda za a yi rayuwar da za ta daidaita. Ko yar gidan Dangote ka aura, albashin ka bai wuce naira 35,000 ba, za ku zauna. Wallahi tallahi za ku zauna idan akwai soyayya.
Ai.
An taɓa mu mun ce a yi aure ba soyayya? Duk abin da za ku kawo yanzu, za ku kawo abu ne wanda yake baseless.
Malam, ba duk soyayya.
Malam za ta zauna. Za mu yi karatun, za ta zauna. Kai ne ba ka da usulubi.
Ko injin wani dafawa.
Malam, ta iya, za ka koya mata.
Ko injin wani dafawa.
Za ka koya mata.
Dole kana 35 dole.
Za ka koya mata. Umar ɗan Abdul Aziz ya auri ɗiya wajen Abdul Malik ibn Marwan, ubanta Amirul Muminina, wanta Amirul Muminina, ƙannanta Amirul Muminina, kakanta Amirul Muminina, mijinta Amirul Muminina. Akan ajiye mata abinci fiye da kaɓaki 40 akan tebur ɗin za ta karya. Haka ake ajiye mata abinci fiye da kaɓaki 40 in za ta ci abincin rana. Ran da ta yi auri Amirul Muminina Umar ɗan Khattab, saboda yana da usulubi, yana da mata guda biyu, wani ruwaya kace mata guda uku, ita ce ta huɗu. A gidansa dafawa ake a bata. Da ta zo gidansa, saboda yana da kyakkyawan usulubi, tana nufin Allah da manzansa, ya ce mata gidana matana tana shiga kicin ne ce ma ‘ya'yana girki. Haka nan take shiga ta yi girki rananta, girkin gandu gaba ɗaya. Aka zo mata da dukiya, ta ce ga dukiyar da aka rako ni da shi. Umar ɗan Khattab ya ce a kai baitul mali. Umar ɗan Abdulaziz ya ce a kai baitul mali kuɗin, ta ce a kai baitul mali. Abin da ke cikin gidan shi za mu ci, abin da ya samu shi za mu sha, abin da ya samu akan shi za mu kwanta, abin da ya samu akan shi za mu yi kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza. Ma ƴaƴan masu kuɗi sukan yi haƙuri ba dan komai ba, dan an ƙi ba su wanda suke so, su gudu tare da shi, su zai su zauna ba kuɗin kashewa, babu kuɗin kaza, a gidan haya, gidan da ba da komai da komai ba. Ta ɗaukan makanta a lokacin da aka ƙi bata wanda take so, min babil aula idan an bata wanda take so ta yi haƙuri da wannan abu. Me yasa kuke nuna ma mata, munana mata zato?
Ka san bambancin
Me yasa kuke nuna ma mata zato? Munana masu zato ne.
Umar dan Abdulaziz akwai takawa.
Har yanzu ma akwai takawa.
Generation da
Kana nufin yanzu matar yanzu ba takawa ne? Yana daga cikin abin da muke muku faɗa kai, kuna munana masa zato. Matan yanzu wallahi suna da takawa, wata ma takawarta ya fi takawar wata matar da ta rayu zamanin Umar na Abdulaziz.
2%.
Su matan wayannan mutanen soyayya da za ta ginu kana da dubu.
Ba gaskiya ba ne.
Wallahi a cikin kaso 40.
Kar ka ƙara rantsuwa. Ba gaskiya ba ne.
Duk duniya haka ne.
Ni ba gaskiya ba ne. Waɗanda kake gani babu tsoron Allah ne.
A cikin 30 da a cikin 40, 35 sai kana da shi a wannan zamanin.
Ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne. Mu muna karatu ne a addinance.
Ba ka da shi ba ka sauka. Ka gwada ka je ka nemi ɗaya shi tukuna ka isa. Ka je ka yi sallama da ɗaya shi tukuna ka isa.
Wa min al munasib, mala ya ce yana daga cikin aman dubawa lizawji zuwa ga miji fi hadhihi hal, a cikin wannan halin da matarsa take yawan kuka dan bashi da kuɗi, ita kuma ta fito wajen kuɗi, an yudhakkiraha bi ahwali salaf salih, sai karanta da ita dabi'a da halin salaf salih.
Wa kaifa sabarat azwajuhum, yaya matan suka yi haƙuri ala ta'ibi, saboda ainihin gajiya, wan nasab da rashin kuɗi, wal ju'i da yunwa, wa shiddatul faqri da ainihin tsunzurutun talauci. Wal tudhakkira laha tarfan min hayati Fatima radiyallahu anha. Daga cikin abin da zaka karantar da matar zaka ta fahimta shine ka karantar da ita ɗabi'a da halin Fatimatu Zahra. Sahaban manzon Allah ba kasalallu ba ne. Sahaban manzon Allah mazan ba kasalallu ba ne. Suna fita su je su dage su nemo yadda ya kamata. Ku ko da yawa daga cikin ku kasalallu ne, cikin guda 40, 35 duk kasalallu ne. Ci ma zaune kuke dukkan mazan. Ya kuke zargin mata? Ci ma zaune ne ku. Dan boko yayi boko, shi sai ya samu ainihin digiri, ba zai je ya kwashe kwata ba, ba zai je ya faskare ba, ba zai je ya shushaina ba, ba zai je, gashi nan kuna buɗe baki, ba zai je ba. Shi jira ake sai dai ya ci bagas. Sannan sai ku ce kuma matan ba su da haƙuri. Ku ne ba ku da usulubi, ba ku da tarbiya.
Ya samu aiki ma yana rena. Dan boko. Ya samu irin wannan.
Ashe Allah madaukin sarki ya ba ku mata irin ku ne, idan kuka gyara za su gyaru. Za mu zo ai. Saboda ana faɗan aibin ku sai kuna ganin cewa wai matan ba mutanen kirki, mutanen kirki ne. Ka karanta mata tarihin Fatimata ma diyar manzon Allah, hina ma sabarar ma zawjaha, lokacin da ya kuri da mijinta Ali ibn Abi Talib, hatta atharat ruh fi yadiha, kai hasai ta waye gari tana yin bororo a hannunta, bororo gashi nan, atharat rahya, bororo sai da ya fito kanta, ya fito a hannunta, ta yi bororo saboda ainihin nika, saboda ainihin daga, saboda kaza, saboda kaza. Kai wa hamal qurbati fi nahariha, kai har sai da bororo ya mata ainihin abu saboda ɗauko ainihin me, saboda ɗauko ruwa ko ɗauko kaya ainihin kafadanta. Nan gashi sai da ya shaida, ya ainihin me, ya ainihin shaida, gashi na ana gani. Walamma zahabat ila annabi, sannan ta je wajen manzon Allah, ta talibu khadiman, ta ce manzon Allah a siya mata baiwa. Qala laha, sai manzon Allah ce ala, ki saurara, adulluki ala khairin min zalika, bana fa ki abin da yafi komai alkhairi game da mai ainihin baiwa. Me na kina siya miki baiwa? Ba na faɗa miki abin da yafi alkhairi ba. Idza uwiti ila firashiki, idan kika je zaki kwanta bace, tasbihina Allah 33, ki tasbihi zuwa ga Allah, subhanallah su 33, wa taminahu 33, gode ma Allah su 33, wa takbirinahu, ki ma Allah kabara 34. Na hada gaba ɗaya zama na 100 daidai. Manzo Allah ya ce ki haka. Idan kika yaka, duk wannan wahalar da kike jin kina sha a cikin gidan miji, Allah madaukin sarki zai kawo miki mafita. Wallahi idan za a turo maka clips guda 40, guda 40 a yanzu, in kaga malami ya yi magana an turo ma clips ɗin malami, a cikin guda 40, guda 35 zuwa 38 na clips ɗin da ake yankewa na jikin malami shine idan malami sun bayar da fa'ida: idan kai kaza za ka samu arziki, idan kai kaza za ka samu kuɗi, idan kai kaza. Gaba ɗaya malaman ma yanzu su ma sun ruɗe, gaba ɗaya an koma karatun fada'il ne kawai, falala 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 falala. Kuma su ma mutane abin da suke so kenan su je. Wace addu'a ce manzon Allah ya bayar idan mutum ya karanta zai yi arziki? Mazaje duk sun zama kasalallu. Wallahi ba za ka yi arziki ba sai ka waye gari ka yi physical aiki. Duk addu'an da za ka yi, sunnar Allah shine kai physical aiki, kai addu'a, sai Allah madaukin sarki ya baka. Sai ya dawo, sai ya taba ji, wallahi na fita ban samu ko ba. Me kai? Ya je ya zauna ne a inuwa yana jiran wani ya zo ya maula ya bashi naira 200 ko 300, ya dawo ya zo sai abin da zai siya su ci tare. Me yasa ba za ka fita ka je kai sana'a ba? Me yasa ba za ka fita ka koyi sana'a ba? Digiri ne da shi, yana jiran a bashi white white collar job, ba white collar job ba, white white collar job. Ka san yanzu ma white collar job ɗin hawa wurin 10 ne ko hawa 15. Akwai real white collar job, akwai white collar job, akwai white white collar job, akwai real real white white collar job.
CBN.
Shine wanda zaka samu cewa a ƙarshen shekara package akwai ajiye CBN. CBN baya daga cikin ainihin real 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 white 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 collar job, baya cikin real real white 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 collar job. A Japan nawa ne package ɗinka gaba ɗaya a shekara? Akwai wanda zaka samu package ɗinsa a shekara, package ɗinsa a shekara, bai da mata da komai, ya fara aiki ne sabo, sabon ɗaukan aiki, ba wani abu ba. Dole ne kawai a duk shekara sai ya bar Najeriya su ɗaya, ya je wata ƙasa ya dawo. Package ɗinsa idan ya je dawo naira miliyan 6 ko naira miliyan 7. A ƙarshen shekara ka haɗa gaba ɗaya yana wata miliyan 25 zuwa miliyan 30. Bai da aure ba, ko auren fari bai ba.
Kuma ana nan wa'ansu suna da sai mutum ne rabon yanka suna shan wahala.
Yadda kake zuwa aiki ƙarfe 8 ka taso ƙarfe 4 ko ƙarfe 4:30, shi ma haka yake zuwa ƙarfe 8 ka taso ƙarfe 4:30 ko kaza. Amma albashinsa 800,000, albashinka naira 80,000. Kana murna yana murna. In ka iya usulubi, ka iya gyara a gidansa, sai a samu matsala da yake da albashin 800,000, kai mai 80,000 a gidanka ba a samu ainihin matsala ba.
Amma ba ta kuɗi ba.
Ta kuɗin.
Ta kuɗin.
Mana kuma su gane. Rayuwarka za ka ɗauka daidai.
Rayuwanka za ka ɗauka daidai. Za mu karanta karatu yau, bari ka ji abin da ba za ka ji abin shi yasa Allah madaukakin sarki har yau mutanen Annabi Musa faɗa. Da suka ce qalu ula rabbaka yukhrijuna mimma tunbitu al-ardu min bakliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Allah ya ce qala atastabdiluna alladhi huwa adna bil ladhi huwa an ba su abin da yafi zama alkhairi, suka ce a ba su abin da yake ƙasa da alkhairi. Yanzu haka kai kake, yanzu haka nan ma kai ma haka kake, haka nan matarka take. Idan ka siyo mata abarba, ka siyo mata lemu, ka siyo mata kankana, ka siyo mata kaza, ka siyo mata kaza, gaba ɗaya nawa ne juice 5 Alive katan nan yanzu nawa ake sai da shi?
1.5. 1.5.
15. Idan ka siyo na 4500 naira, so nawa za ku sha? Guda uku kenan ko? Za ka shanya ɗaya take yanke ko ba za ka shanye ba? Za ta shanya ki ɗaya yanke yanke, ɗan ka zai shanya guda ɗaya. Ka kwammace ta kwammace ka siyo wannan artificial ɗin, amma 4,500 yanzu tun da ainihin abarba da kankana da lemu sun yi sauƙi. In ka siyo abarba da kankana da lemu na 4,500 aka zo aka matse 11 za ku mai? Wanne ya zama alkhairi? Wannan ko wancan? Wannan ma natural ne, za ka samu zunzurutun tsabar amfani a ciki. Wancan ko akwai me? Qala tastabdilu allazi huwa adna bil ladzi huwa khair. Kai da matanka da kuke da 80,000, idan kuka tsaya ma natural za ku kai labari. In kuka ce na ƙarya za ku koma, ba za ku kai labari ba. Daga ƙarshe kuma ga rashin lafiya. Yana daga cikin karatun da za mu yau, process of production. Shi dan adam kullum yana neman abin da zai cutar da shi ne, ba abin da zai mai daidai ba. Za mu yi magana akan production. Kai ba pharmacist ba ne ba? Ba ku kuke kulawa da production ba na kayan da ake yi ko wani iri ba? Abin da ake yi wajen privatization, ababen da ake sawa don yi preserving abu, don abu kai ya lalace da sauri, da ya waye gani ya ɗauki tsawon lokaci da kaza da kaza, cutarwa yake yi a cikin jiki ko gyara jiki yake? Qala atastabdilu alladhi huwa adna bil ladhi huwa khair. Za mu fitar da fikihu a wajen sosai. Allah madaukin sarki mana jagora. Ku yi haƙuri, mu gaskiya muke faɗi, karantarwa muke. In kun ga dama ku sa mu a bayan pickup, mu kaɗaɗɗa lalatatta, ku sa mu a bayan pickup, a sa mu a cikin rana, a ja wannan motar a kai ta Nijar, a aje mu, a ce an mai da mu mun zama yan Nijar. In za su ba mu yan Nijar, za mu ci gaba da rayuwa a can wajen. Mu faɗa musu gaskiya.
Sai wallahi ya je ce ya san yar gidan Daura mu gani in zai yi. Bilal ba ta saurare shi. Daura.
Kai matsalar kenan.
Wallahi ba ta saurare shi.
Mala ya ce unzur ayyatuha zawj, ya ke ‘yar uwa musulma, ki kalli irin wannan rayuwa na sahabban matan sahabban manzon Allah. Lamma radiya hana alaiha al'amal wa tabi' wan nasr, lokacin da ta yarda makanta da gajiya da wahala da tamuwa akan menene? Akan ta hakura ta yi wannan gajiyar, ta ɗauki wannan damuwar, ta ɗauki wannan dukkanin ainihin wahalan saboda ta samu aljanna. Wala yadhakkir zawja, ka tuna ma wannan matan naka bi halina halimu fi hadhihi al-ayyam, a wannan lokacin, hina tawaffarat wasa'il raha, wanda su suna da ma fili da dama na hutawa mai tarin yawa. Tumatir ba sai ta markaɗa ba, blender za ta sa brrr ya ƙare. Ke an baki duk wannan ababen, ba za ki yi haƙuri da shi ba? Ruwa ba za ki je ki ɗauko ba a kai da kin murda kan famfo, ruwa ya zubo kin sha. Duk talaucin mai talauci akwai ruwan famfo, akwai ruwa da za a sha a gida. Duk talaucin mai talauci akwai ruwa za a sha a gida. Ko yaya ne za a siyo fiye wata jakan nan ƙwaya ɗaya, za a lallaba za a sha. Duk talaucin mai talauci, in Allah da za a dafa ko da shinkafa ce, a barbada mata gishiri, a barbada mata miya, a watsa mata magi, a watsa mata yaji, a juya kaga an ci lami lafiya lau kuma tare da an ji wani ba. Haka ne ko ba haka ba? Matan sahabbai ba haka suka rayu ba. Ki duba yar uwa musulmi a wannan lokacin, wata nawa'at al-at'ima, irin nau'i na abinci da Allah madaukin sarki ya zuba ana yi. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka je ka duba zamanin su, shinkafa kawai suke dafawa. Amma yanzu a wannan zamanin fa za ki ci shinkafa da faduka, shinkafa fried nut, shinkafa green rice, shinkafa blue one, shinkafa red one, yellow one, mai fetsa-fetse, nunanna wanda bata gama nuna ba, half done, full done, 75 done, duk haka ake yi. Za ki ci abinci kala-kala, ga nan Allah madaukin sarki ya sauƙaƙa miki. Tuwo ma wanda kika ga dama zaki, tuwon mutanen Kano, tuwon mutanen Najeriya. Duk talaucin gida zaka samu cewa zai wuya ai wata ɗaya ba a ci taliya ba, zai wuya ai wata ɗaya ba a ci kuskus ba, zai wuya ai wata ɗaya ba a ci ainihin a makaroni ba. Bai yiwa, tunda ka ci kuskus, ka ci taliya, ka ci makaroni ya fi sauƙi akan aje a siyo masara a markaɗa, a niƙa, a to da ita, a miya da ita. Domin da kuskus da taliya da makaroni, ko babu ko kwabo a cikin gidan, idan akwai kuskus za a ci, idan akwai makaroni za a ci, idan akwai taliya za a ci, ko da babu ko kwabo. Amma babu ko kwabo sai dai garin dawa, ta yaya za a ci? Wanne ya fi sauƙi?
Ganda za a zuwa masu rawa na hukunci.
Ai ne.
Masu ga. Amma masara ne
25 zuwa ƙasa ba su iya tuwon ba.
Saboda haka nan ya ke yar uwa, ki ji tsoron Allah.
Inda ga shi na kai. Amma masara? Ah, bai yi. Shekara 25 da
Mala ya ce azzawjul kayyis, miji mai kishi, allibaq, miji mai kishi.
Ga alƙali nan saboda bai da kosisi shekararsa 50 har yanzu bai aure ba.
Waye?
Duk mutanen hayin banki sun alƙali.
Waye? Ba gaskiya ba ne.
Wallahi bai aure ba.
Wallahi ba rashin kuɗi ba ne yasa alƙali bai ba, rashin lafiya ce.
Ga Sarkin Gombe ma bai yi.
Na fi ka sanin fa alƙali.
Wai Aliyu Kadi? Menene ma ɗayan sunan shi?
Shi ne dai alƙali.
Da mai garin nan?
Shi.
Bai da aure yayi.
Kamar rashin lafiya.
Rashin lafiya ne.
An ga kai shi.
Ba rashin kuɗi ba ne, rashin lafiya ne.
To mallam, shi ga Sarkin Gombe ma dai ai ba za a ce bai da kuɗi ba ai.
Ra'ayi ne, ganin dama ne yasa yake yin aure, ba rashin kuɗi ba ne.
Shi alƙali.
Ba rashin kuɗi ba ne, malam alƙali.
Ba ka ce ba.
Digiri holder ne fa, masters ma gari yanzu haka, kuma yana da sana'ar da yake, yana da aikin da yake. Malam Yunusa talauci ne yasa shi tunda ya aure Malam Yunusa na kawo.
A shi ma bai da aure.
Ayyuha zawjul habibi, ya kai miji masoyi abin so, yumkina an tusai da zaujatika, ya kamata ka taimaki matanka fi taghayyir khata'iha, wajen gyara kurakuranta, aw thibatiha, ko wajen tabbato ta wajen aikin alkhairi. Faltakun az-zawjatul kayyis al-labaqi, miji mai kishi mai ainihin tsayuwa kan lamuran matansa. Fa yumkinaka, ya zama wajibi, an taqula al-qawla, in zaka faɗi magana, fa yaghdiba man amamaka, wanda zai fusata wanda yake gabanka, to ka kame. Wa yumkinuka an taqula nafs al-ma'ana al-murad min hadha al-qawl bi qawlin akhar, idan ka san zaka faɗi magana da zai bata mutane rai ga wanda yake gabanka, kai ka ƙoƙari canza wannan maganar da wani ma'ana na daban wanda zai lausasa ainihin zuciyar matanka, bi uslubin akhar, da wani hanya na daban. Kar ka kwaba mata magana da ranta zai ɓaci, ka faɗa mata magana mai kyau ka taimake ta. Malai cewa la sabilil misal, misalin za mu doka misali, qad taf'al zawjatuka amran mu'inan bi dariqatin tadayuka, matarka tana iya ma wani abu na taimako, amma hanyar da ta fi taimaka abin, kila abin bai maka daɗi ba. To in zaka mata magana akan wannan abin, taimakon ka ta soyi, amma kai yadda ta yi abin bai ma daɗi ba, in zaka yi mata magana, kai mata magana da usulubi mai daɗi. Dan ita taniyan alkhairi ne. So nawa ne mutum yake ƙoƙarin ya kyautata ma, amma sai kaga kai abin bai ma daɗi ba. Misali, an tarfa sautaha alai, misali ta daga maka murya. Wa hada mimma yathiru ar-rajul, wannan yana daga cikin abin da yake tasiri a cikin namiji. Wa yaghdibuhu bi shiddatin, yasa dandan kaji mutum namiji yayi fushi. Yar uwa musulma, duk halin da yake tsakanin ki da miji, karke mai tsawa, karke mai fada. Wannan abu yana bata ma mazarai, yana daga cikin mashakilin mata. Baya daga miji murya, a daga mai murya amar fada, a'a, ko ba shi da gaskiya ki bi usulubi mai kyau. To kai ma ko ba ka da gaskiya, idan ce ma wannan magana, ka bi usulubi mai kyau, kai mata magana mai daɗi. Eh, malam ya ce laysa hada min al-adab, daga murya baya daga cikin ladabi, yar uwa musulma. Walakin rubama qad ta'udat ala zalika, akwai yiwuwar kai mata fada a karan farko ta ƙara maimaita. Hada amrun waridin wa huwa khada, abu ne wanda zai riƙa faruwa kuma kuskure ne a wajen mata. Malam ya ce fa yusari'u zawj bi qawl, da ta mai ƙara shi kuma ta mai ihu, sai ga mijin ya juyo maza maza cikin sauri, innaka ghairu mu'addaba, baki da tarbiya, baki da tarbiya. Haka zaka je yana faɗi. Kar ka gaya mata wannan magana, kar ka gaya mata wannan magana, dan ta maka ƙara ta maka ihu, ba matarka bace ba. Kar ka ce kaga rashin tarbiyan ko. Malai ce kar ka ce mata haka. Wa anti min bi'atil jahiliya, ka ce mata wannan ɗabi'a ne na matan jahiliya, ka ce jahila kenan. Walakin ruba mazawju la tuqbilu zalika, akwai yawar mijin ba zai matar in ka faɗa mata wannan magana ba za ta iya ɗauka ba, sai ta hau, sai ta hau ku ci gaba da bala'i. La na fi'lan la tafqahu hadha al-amr, domin ta aikata wani abu ne ba ta da fiqihu ne, ai ba ta da nazari ne, shi yasa ta yi wannan abu. Fa yasin lirrajulu an yaqula lil mar'a, malai ce to abin da yafi kyautuwa shine mijin ya ce matarsa kalaman magana akhar wani daban, yu'addi nafsal ma'ana, zai bayar da wannan ma'anar ta yi kuskure, amma ta cikin usulubi mai kyau yadda ba za ta yi masa mummunan fahimta ba. Misali, la yasihhu lizawjati an tarfa sautiha ala zawjiha, da ta bai yi sai ce subhanallah, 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 wallahi ba na son ki shiga wuta, an san Allah ya hana. Kar ki daga sauti ko da na miki laifi, ki magana yarda ya kamata. Dan daga sauti manzon Allah sallallahu alaihi ya hana. Wannan abin babu kyau, ya saba mu shari'a. Yanzu waye kai kake nuna mata cewa baka so, ko shari'a kake nuna mata baya so?
Shari'a.
Kaga za ta saukar da murya take nan, an gane ko? An gane? Za ta saukar. Mala ya ce hal tuqbilina an yarfa ibni sautihu fawqa sautiki, yanzu kiya so a ce danki ya daga miki murya?
Ya miki fada, ya daga miki murya, zaki so haka ya faru? Ka doka mata misali ko za ta ga abu ne bai dace ba, dan ɗanta ya daga mata sauti ya mata ihu, za ta ji me? Za ta ji ba daɗi. Malai ce la shakka anna hadha al-uslub, babu shakka irin wannan tsarin da zaka bi afdalu, shi yafi dacewa, wa ada alikai yughayyiru ma bi nafsiha, shi ne fi komai sauƙi wanda dandanan zai canza mata ainihin halinta da wannan ɗabi'an nata. Malai ce wa min nafilatil qawl, yana daga cikin ainihin nafilar magana, shine magana mai daɗi ko an baha ala amrin, shine kai ma mutum tuni akan wani lamari muhimmin mai muhimmanci ya qaufi wanda ya fada cikin sa ba da azwaji, kamar wadansu daga cikin mazaje. Haka ya kamata ku yi mata ku magana mai daɗi cikin usulubi kyakkyawa dan ta waye gari ranta ba zai ɓaci ba. Wa huwa jadirun bil ihtimam. Malai ce wannan shine abin da yake yin gini mai ƙarfi mai ƙwari a tsakanin ku kai da matarka. Bal yadfa'u zawjata ila alkhair, yana tunkuɗa mace zuwa ga aiki na alkhairi. Amma magana mai ihu fa yana tunkuɗa mace ne ila alhairati, zuwa ga ainihin wato rudewa da damuwa da rashin jin daɗi, wal qalaqi, da kuma bacin rai. Ba ka mata ihu ba, ka faɗa mata magana mara daɗi, zai ɗauke ta zuwa ga bacin rai da me da haira da jin ainihin cewa baka kyauta mata ba. Ita ma ya kamata ta rama. Wa huwa ghiyabu zawji anil baiti bi istimrar. Malai ya ce miji ma mijin da baya zaman gida yana daga cikin abin da ke haifar mace damuwa. Rashin zaman gida yana daga cikin matsalar maza. Wai kana da mata, wai kana hira a waje, wai kana da dandali, wai kana da join, wai kana da majalisa. To ka zauna kai ne a majalisa lokacin da ya kamata. In na zama gwamna ni ɗan hisba zan sa duk inda aka gama zan zauna suna hira bayan sallar isha a watsa su ko a kwashe su a zuba a moto, gobe ta zo ta yi belinka. Kowanne idan magarba ya bayan isha yayi, kowa ya tafi gida ya je ya sumara, su je su hira da matarsa. Ga yanan je ka rubuta cikin Shama'ilul Muhammadiyya wa Akhlaqul Mustafa na Malam Isa Turmuzi, ka gani manzo Allah sallallahu yana hira ko baya hira? Yana hira da matansa. Amma wani wayin ya koma gida ƙarfe 9, wallahi na koma 9 ani na yi sauri. Ka kai namiji ne, kana koma 9, ani sai 11 nake shiga gida. To kana waje kana uban wa? Ga wanda za ku hira can, baiwar Allah har ta kwanta har ta yi bacci ta gama jiranka, ta yi kwalliya, kwalliyan ya lalace, ta dafa abinci ta jera maka har jera ma ya wuce ya lalace, babu komai. Me kake yi a waje da ba za ka koma gida bayan sallar isha'i? Sai fullahi.
Ko ba na majalisa.
Iyaye, ɗan majalisa ne.
Wa ma raja ila albayti, ka koyo mutum ya dawo gida ba da an yaqdi waqtan faragahu ma asdiqahi, wai sai ya gama hira da abokanansa, ya gama komai, ya kashi gama lokaci da abokanansa, thumma yarji'u ila albayti, wai sai ya dawo gida. Inna hadha sanf, irin wannan dabi'a min al-azwaj, ko irin wannan kalan na mazaje, yuhammalu haqqu zawjatihi, yana tozartar da hakkin matarsa, wala yura'i musha'iruha, baya kula da tsarin rayuwarta kyakkyawa, dan ba ta da abokin hira. A shikenan sai ka ce mata idan ban dawo ba kika ƙarfe 7, 8:30 yayi, kawai ki fita ke ma ki je gidan kawar ki je ku hira. In gaskiya ne ka ce mata haka mana. To ba ta da wanda za su yi hira, me yasa kai kuma ba za ka zo ku yi hira ba da ita? Wani kawai doki ne a lokacin da aka yi aure sabo yake haka, amma bayan an gama fa sun ba ta Arewa 24. Arewa 24 ba abin da zai taimake ta ba ne, ta fi son ka akan Arewa 24. Idan kana nan ba za ta kalli Arewa 24 ba, idan kana nan ba za ta yi komai ba. Wallahi na san matar da idan mijinta ya ce assalamu alaikum, kawai sai ta kashe TV, ta ce masu waje ya zo mai tabarma ya naɗe. In ka ta kunna TV sai dai in shi ya kunna, amma ba ta da wani lokaci sai lokacinsa ya shigo cikin gida, ta tarera shi, ta lallaba shi, ta jinjirantar da shi, ta girmantar da shi, ta babantar da shi, ta mijintar da shi, ta yayantar da shi, ta kannantar da shi.
Gaskiya.
Amma kai kana waje kana can wai kuna hirar waɗansu, har ma da ƙarshe kuna hiran bal ne, har da ƙarshe ma faɗa ya kama ku, ka dawo gida ta ga an mare ka, idan ka ya ja, me ya faru ka kasa faɗi. Kun yi dambe saboda bal. Ga wanda za ku zo duk hirar da za ku yi, duk garraman da za ku yi, ba za ku yi dambe ba, ko za ku yi?
Na ba.
Malai ce to irin wannan mijin wala yura'i mashairha, baya kulawa da rayuwarta kenan. Fa yakunu ijtima'iyyan bi shakalin mufrada, sai su waye gari ga su dai fa ijtima'iyya, gashi kamar suna zaman tare amma zaman kunci suke, loneliness take zama, zaman loneliness ne. An san tana da miji amma loneliness take zaman loneliness, ba ta da wanda za ta yi, ba ta da wanda za ta yi nishadi. Raban da ta yi yar galagala tun tana iya gida. Idan weekend ya zo, Saturday, Sunday, wai lokacin ne zuwa wai ganin abokanai, zuwa kaza zuwa kaza, ka fita ƙarfe 8 baka dawo ba. Abincin rana ma bata san ta ma daina abincin rana, sai dai ita kawai ta dama faranta ta sha, ta dama kwalba da nonon ta sha, ta yi kaza, ta yi manta ta ci. Ko weekend ne babu ruwanka da ita. Da auren aure ma za a gayyace ka kace ba za ni ba, ranar madam ne.
Malam yake ce akthar auqati, malam ya ce mijin da yake da irin wancan dabi'a shi wannan za ga yana kashe yawan lokutansa kharij albayti, a wajen gida ba a cikin gida ba. Wa hadha aibun, malam ya ce wannan fitina ne, aibu ne fi zawji, a wajen miji. Wa bi tasarrufatihi hadhihi yuhaddisu khilalan fil usra, malam ya ce irin wa'annan ainihin matsalolin nasa da komai komai shi ke haifar da menene matsala a cikin gidan aure. Ban san gaskiyar labarin ba, an ce dalilin da yasa kenan Dangote ba shi da mata, ban san gaskiyar maganar ba.
Wani haka ne.
An ce saboda yawan zirga-zirgar shi ba shi da lokacin matar, matan suka ga ba za su iya zauna ba.
Ya yi wani aure nasu malam ya tafi da matar. Ya manta ta a kusan ya bar ƙasar da ya bar ta yana ƙasa ta
Sannan ya tuna ta?
Sannan ta kira shi ya fara ba ta haƙuri, ai shi ya ma wuce. Ta ba ki.
Malam Salisu, ka ji aibin kuɗi.
Ba zama.
Ashe ƙara talaucin kenan da kuɗin. Wa min al-azwaji, malam ya ce akwai daga cikin mazaje la yasharu kharij al-baiti, baya ainihin me, baya yin hira a wajen gida, bal yasharu fi baitihi, yana yin hira ne a cikin gida ma ashabi, tare da mutanen gidan, biduni fa'ida, amma hirin sai zama bai da fa'ida. Fala yaqumuna illa ba'da muntasibin layla, ba sa fara hira sai dare ya raba, wai sannan sai ya fara hira a cikin gida. Bal wa ba'dhum yaqumu qabla al-fajr, wani kuma bayan al-fajr, kafin qabla al-fajr, kafin al-fajr yake to shi lokacin da yake tashi hira. Fa ma la taf'alu zawjatul miskina, to ita kuma me kake, ita wannan yar matan miskina, ita kuma ina ka aje ta? Sai dare ya lala, sannan sai fa an gama komai ƙarfe 11 dare sai ce mata zan fita, sai ba kusa da sallar asuba zai dawo, waya je hira, waya sun je mitin hira da abokanansa. Malai ce wa qad yujbara hazzawje al-mufrida bi an tas'ala, ka wani lokaci mijin ma shike ƙarfafa ta, dole ya tilasta ta ta kwanta ta bace hatta ta koma ala khidmati, saboda wai ta tashi ta mai hidima, shi kuma lokacin ya je ya gama hiransa ya gama komai ya dawo yana bacci. Ma da ilmi, bayan san cewa annas zawjata, wannan matan nasa, awwalu man taqumu min an-nawmi fil baiti, ita fa take riga kowa tashi bacci. Ba daidai kuma ne muke riga matan mu tashi bacci, amma da yawa daga cikin matan mu sun riga mu riga su bacci kuma su riga mu tashi. Balantana yanzu da Ramadanan nan, shugaba idan ya farka tashi kar mu makara, sai kawai ya ci gaba da bacci, sai ta je ta gama dumame ta gama komai ta dawo da abinci, sai ta ce mashi ga abinci tashi mai sahur. Ba haka ba ne ba? Ya tashe ta amma sai ya ci gaba da bacci, ya ci gaba da rakashewansa.
Sai huɗu zai tashi.
Ba haka ba ne Malam Salisu? Amma ba za ku tausaya ma matan nan ba duk irin wannan hidimar da suke yi, ku kyautata musu, ku ɗauke su suna da muhimmanci, suna da girma. Waya aidan akhiru man tana, malai ce kuma sannan ita ce take bacci daga ƙarshe, ta riga kowa tashi kuma ta yi bacci daga ƙarshe, kuma ku kasa tausaya musu. Wa ya ayyuha zawji, ya kai wannan mijin al-ghafil rafkanan ne, ittaqillaha, ka ji tsoron Allah da wannan mugun halin naka. Watrukul ghiyab al-mustamirra, ka daina barin gidanka anil baiti, ka rinka barin gidanka ko da yaushe. Wasaharata, baka yin dare a gida, allati la fa'idata la, wanda wannan fitan da kake babu fa'ida, an ka je office ka dawo ka zo gidanka. Wa dawama alal julus ma alika, ka koyi wannan ɗabi'a na yawan zama a cikin gida tare da iyalanka, a rinka ganin ka gida. Za ga mazajen da suke da fahimta suke da fasaha, weekend in ya dawo gida ta ran juma'a, in ka gan shi a waje ya je jam'i ne ya dawo, in ka gan shi a waje ya je jam'i ne ya dawo, in ka gan shi a waje ya je jam'i ne ya dawo. Saturday nan nata ne gaba ɗaya. Matayen da suke da mazaje irin wannan, sai ka zo kana karantar da matayen aure weekend, jiya baki zo ba, wallahi yana gari ne, za ta tsaya ta mai hidima. Amma wani fa wallahi wallahi ya wuya makara ne, bai fita da sauri ba, shi yasa ka ga na latti. Har mata saba 8 zuwa 9 ya fita weekend fa, ba office je ba komai ba, ya fita. Agogo sarkin aiki. Ka manta da wannan baiwar Allah, wannan miskina, ka ki kulawa da ita, ka ki bata hakkinta, kullun ka fita, kullun ka fita. Faman tamamul ushra wa dawamul muhabba, malai ce abin da ke sa cikakkiyar rayuwa, a samu rayuwa mai daɗi, wa dawamul muhabba, a samu soyayya mai ɗorewa, an tash'ara zawjatuka bil ans wa tabadal ahadith ash-shiq. Shine malai ce an tash'ara zawjatuka, matarka ta waye gari tana ji a cikin jikinta bil ans cewa mutum ne ita, dan tana hira da dan uwanta mutum a cikin gida. Shine wato akwai mutuntaka a cikin gida, shine akwai rayuwa irin ta mutane, tana samun irin wannan rayuwa. Wa tabadal ahadith, kuma ta riƙa jin cewa akwai wanda suke hira suke magana, ka bata labari ta baka labari, taimaka tatsuniya kai mata tatsuniya, taimaka ba'a kai mata ba'a. Shaykhatul ma'aha, wanda za ku dariya ku yi hira ku yi raha tare da ita.
Wal yakun laka fi rasulillahi qudwatan, ya kamata manzon Allah ya zanto maka abun koyi. Wal yakun rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qudwatan, ya zama maka abun koyi. Fa kana yaf'alu zalika, manzon Allah yana haka ma'a kathratul mushagala, duk da manzon Allah yana da himan da yake ma sahabbai, ga shari'a, ga kotun mutane, ga kaza, ga kaza, ga kaza, duk da haka manzon Allah sallama yana hira da matansa. Kai manzon Allah sama wa azam wa azamu a'aba ad-daula, duk girman daular da manzon Allah sallallahu alaihi yake kulawa da shi, shari'o'i da komai yake gaban sa, ga ana masa waye yana karantar da mutane, ga ababai ne ya dora mutane akan hanya, manzon Allah na lokacin hira da matarsa. Agogo sarkin aiki. Ba nan muka ji an ce Aisha ta yi complain ba zamanin Buhari yana shugaban kasa, agogo sarkin aiki. Ta ya ƙi kula da ita. Akwai badakala da yawa da yake faruwa a presidency. Sai ka ji an ce shugaban kasan ba shi da lokacin matarsa. Da haka ne yanzu ita matar ta zaɓi ɗaya daga cikin PN ta ya zanto mijinta. Wannan karatu.